A makon ƙarshe na watan Nuwamban shekarar 2025, farashin shinkafar gida wato Jamila bai sauya zani ba a kasuwannin jihohin Kano da ke arewacin Najeriya da Legas a kudancin ƙasar, inda ake sayar da buhunta ₦90,000 a kasuwar Dawanau. Sai babbar kasuwar kayan hatsi na Legas wato Mile 12 International Market Lagos kuɗin yake a ₦110,000, bayan ɗaukar dogon lokaci ana saidawa ₦120,000. To a kasuwar Giwa jihar Kaduna farashin yana farawa ne daga ₦75,000 har zuwa ₦95,000 a satin nan. Sai dai kuma farashin ya fi rahusa a kasuwar Saminaka ta jihar Kaduna, wanda ake sayar da buhun ₦74,000 bayan ₦75,000 na makon jiya. Can kuwa kasuwar zamani ta Adamawa farashin karyewa ya yi, domin a satin da ya wuce farashin yana tsakanin ₦84,000 zuwa 86,000. Amma a wannan mako ₦82,000 ake saidawa. An samu ragin ₦2,000 zuwa 4,000 kenan a makon nan. Bari mu juya zuwa kasuwar Mai Aduwa da ke jihar Katsina a yankin arewa maso yammacin ƙasar. Ana sayar da buhun shinkafar Hausa ₦80,000 zuwa 85,000. To a fannin ta 'yan gayun kuwa wato foreign rice farashin nata ya fi sauƙi a kasuwar Dawanau ta Kanon Dabo, wanda ake saidawa ₦60,000 cif. Amma a makon da ya shuɗe ₦58,000 zuwa 62,000 ne kuɗinta. Sai kasuwar zamani da ke zama na biyu a fannin sauƙin farashin shinkafar baturin ake sai da buhun ₦60,000 zuwa 65,000. Akwai kuma kasuwar Mile 12 International Market Lagos da ita ma ake sayar da buhun shinkafar 'yan gayun ₦65,000. Hakanan aka saida a makon jiya. Farashin shinkafar Bature ya fi tsada a kasuwannin Kaduna, inda a kasuwar Saminaka ake sayarwa ₦85,000, sai kasuwar Giwa da buhun yake a ₦75,000. A ɓangaren masara farashinta na ƙara karyewa a sassan kasuwannin Najeriya, inda a kasuwar Dawanau a wannan mako buhunta yake a ₦28,000, saɓanin na makon jiya da aka saida ₦35,000. Amma dai farashin bai canza ba a kasuwar zamani ta Adamawa, wanda ake sayarwa a ₦30,000 daidai tsawon makonni. A kasuwar Giwa ta Kaduna ₦26,000 zuwa 28,000 ake sayar da buhun masara a satin nan. Farashin ya fi sauƙi a kasuwar Saminaka Kaduna, inda ake sayar da buhun sabuwar masara ₦23,000 bayan ₦27,000 da aka saida a makon da ya wuce. Farashin masarar yana tsaka-tsaki a kasuwar Mai Aduwa da ke jihar Katsina, wanda ake saidawa ₦34,000. Har kullum farashin ya fi tsada a kasuwar Mile 12 International Market Lagos da ake ci gaba da saidawa a ₦40,000 cif-cif. Ina masoya alala ko ƙosai? Farashin wake na da tsada a kasuwar Mile 12 International Market Lagos, wanda ake sayar da buhun a ₦90,000. A makon da ya gabata aka saida ₦95,000. To a kasuwar Giwa ta Kaduna ₦60,000 zuwa 65,000 ake saidawa. A Dawanau ta Kano kuɗin yake a ₦60,000 bayan ₦65,000 har zuwa ₦70,000 a satin da ya shuɗe. Ita ma kasuwar Mai Aduwa ₦65,000 ake sayar da buhun wake a satin nan. Ga mazauna jihar Adamawa musamman cikin garin Jimeta, ₦55,000 zuwa 60,000 ake sai da buhun ƙananan wake a wannan mako. A makon baya aka saida ₦65,000 zuwa 70,000. To bari mu karkare farashin da taliyar spaghetti, wacce aka samu ƙarin 500 kan farashin makon jiya na ₦16,000 a kasuwar Mile 12 International Market Lagos. Farashin taliyar sai daɗa yin ƙasa yake a kasuwar Dawanau ta Kano, da a makon nan ake saidawa a ₦13,500, bayan ₦14,500 na satin da ya wuce. A kasuwar zamani ta Adamawa ₦13,500 zuwa 14,500 ake sayarwa. Hakanan aka saida a makon da ya gabata. ₦16,000 daidai ake sayar da katan ɗin taliyar a kasuwar Giwa ta Kaduna. A Saminaka ta Kaduna kuma ake sayarwa ₦13,500, amma a makon jiya ₦14,000 cif cif aka saida. Bari mu kintse rahoton farashin kayan abinci na wannan mako da kuɗin taliyar a kasuwar Mai Aduwa ta Katsina, wanda kuɗin yake a ₦13,800. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.